Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensu da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki, wanda kamar da aka saba ni Umar Muhammad Karaci ke jagoranta kawo muku shirin a kowane sati. Kuma kamar yadda kuka sani, shirin Ga Fili Ga Mai Doki shiri ne da ke ƙoƙarin kawo muku irin wainar da ake toyawa a fagen siyasar Najeriya. Musamman domin gayyato muku 'yan takara, mu zauna mu tattauna da su, mu ji shin menene ma dalilin da ya sanya musu son tsayawa takarar, kuma waɗanne shirye-shirye da tsare-tsare suke shirin fitowa da su domin ganin al'ummar su sun amfana da mulkin su, da ma ba ku masu shirin jefa ƙuri'a da ƙarfin ƙuri'a taku dama domin ku san nagarta da ingancin 'yan takarar taku kafin lokacin da za ku jefa ƙuri'a shekara ta 2027. Shirin Ga Fili Ga Mai Doki na wannan sati ya gayyato muku wani da za mu iya cewa gogaggen ɗan siyasa. Wani ɗan siyasa mai jini a jika da ya daɗe yana ba da gudunmuwar shi domin ci gaban al'ummar shi, musamman al'ummar da ke mazaɓar Musawa da Matazu. Ɗan siyasa ne da za mu iya cewa baya ga al'amuran siyasa yana aiki ba dare ba rana domin ganin ya ƙara inganta rayuwar al'ummar shi. Baƙon shirin Ga Fili Ga Mai Doki na wannan sati shine Honorable Mamuda Lawal, wanda yanzu haka shine ɗan takara da ke takarar kujerar Musawa Matazu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC, wanda a yau shine baƙon namu, kuma za mu tattauna da shi domin mu ji manufofin shi da tsare-tsaren shi, musamman idan al'ummar da ke Musawa Matazu suka zaɓe shi domin ya zo ya zama musu ɗan majalisar wakilai da zai wakilce su. Alhaji Mamuda Lawal, mune ma barka da zuwa wannan shirin.
Barka da gayyata ta, na gode ƙwarai.
To, muna godiya ƙwarai da ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki.
Alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum.
Ina ga akwai buƙatar mu fara shimfiɗa da masu kallon mu su ji shin wane ne Honorable Mamuda Lawal, wato ina nufin kai mana shimfiɗa da cikakken tarihin rayuwarka.
Alhamdulillah. Sunana Mamuda Lawal Musawa, kamar da ka faɗi. Ɗan kimanin ko sama da shekara 58. Na yi makarantar firamare a Musawa, na yi secondary school. Bancin nan na fara aikin gwamnati tun ana jihar Kaduna. Har aka yi jihar Katsina, muka koma jihar Katsina, na fara aiki 1986 a gwamnatin Kaduna, aka yi jihar Kaduna, a Katsina, muka na koma jihar Katsina. Na yi aiki na tsawon aƙalla shekara 20. Daga nan, saboda dalilan da nake da buƙatar kawo gudunmawa mai yawa, na aje aikin gwamnati a 2007. Na buɗe kamfani mai zaman kanshi. Har yanzu dai ni mai ansan fansho ne, ina ansan fansho a jihar Katsina. Na buɗe kamfani mai suna Zamani Estate. Daga nan na sami sunan da ake kira na Mai Zamani a siyasance. Ina kasuwanci na gidaje da sauransu a Kaduna, Katsina da Abuja. A makarantar boko kuma ina digiri ta farko a jami'ar nan sananna wadda ake ce Birmingham City University a ƙasar Ingila. Na digiri ta farko ɓangaren sanin ƙasa da darajarta. Bayan nan na dawo Najeriya, na ƙara komawa jihar Legas a wannan jami'a mai daraja wadda ake kira Unilag University of Lagos kenan. Can na je na digiri ta biyu, masters, shi ma ɓangaren sanin darajar ƙasa, gine-gine da iya riƙe shi. So kuma na yi kwasa-kwasai a ƙasashe daban-daban, a Amerika, Ingila da sauran ƙasashe haka. Ina da mata da yara.
To a Honorable Mamuda Lawal, kamar yadda ka bayyana mana tarihin rayuwarka, za mu iya cewa ka sha gwagwarmaya, kai ma gogaggen ɗan boko ne. Sai dai wato al'amarin tsayawa takara domin ganin ka wakilci al'ummar Musawa Matazu, ina ga ba yanzu ka fara ba. Shin menene ya sanya ma zimmar san sha'awar tsayawa takara har ma da ganin ka wakilci al'ummar Musawa Matazu a matsayin ɗan majalisar wakilai?
To alhamdulillah, daga kasuwanci, kana kasuwa kana samun riba, kana samun ɗan abin da ka samu. So kowane mutum da irin halitta da Allah ya mashi. Ni kullum burina in ga ci gaban al'umma. Kullum burina in ga ta ya za a al'umma su ci gaba. So da ɗan abun da nake da shi nake komawa gida, nake taimaka ma al'umma, ya ka abin da zan iya don Allah, ba don siyasa ba.
Dan lokacin ma ni inda za ka ce mun zan tsaya, zan ce ba ni. Wannan abubuwa da nake na al'umma shi ya sa dattawa suka ta jawo ra'ayin in shiga na siyasa. Ina gudu, ina ja da baya, ana jawo ni aka nasara kaina. Wannan shi ne dalili da ya sa na fara shiga siyasa a 2019. Na fara takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A matsayina na mai ilimi daidai gwargwado, na san mulki Allah ke badawa kuma shi ke hanawa. So 2019 aka yi abin da aka yi, na ci gaba da hidimata, saboda ba dole ba ne auren azima in ka nemi mulki dole ka samu. In baka samu ba sai ka ci gaba da neman gaban ka. So aka 2019 na yi takara a wajen fidda gwani, Allah ya abin da ya yi, waje sai kujera. Ba dame ni ba, na ci gaba da neman gabana. Saboda kyakkyawan mu'amala da manufofin da mutane su sani nawa, aka ƙara tattago ni, aka ƙara cewa lallai in ƙara nema a 2020. Wannan manya na jiha, dattawa na jiha suka insisting da in zo wannan takara. So ita ma na zo 2023 a wurin fidda gwani a jam'iyyar APC. Allah ya ƙara abin da ya kamata ya daidai, saboda ina da yaƙini da kullum ko yanzu nake takara ina gaya wa Allah, Allah idan zan zama sanadiyar da zan kawo sauƙi ga al'umma, Allah ka bani. In kuma ni zai zama fitina garin da jama'a, Allah ka hana ni. So wannan na ƙara fitowa 2023, shi ma Allah ya bani ba. To siyasa ta canza, dynamics sun canza, abubuwa sun ƙara tsanani. So ko kana gidanka kana kwance ka ji mutane suna karkara suna cikin wahala da yanayi, sai abin ya damu ka samu haka zawarci. To wannan ya ƙara sa a ƙara tuba na ƙara kwaɗan bari in ƙara jarabawa. To alhamdulillahi, a shi kawo ga inda muke yanzu. Makasudin siyasa ta shine ne saboda al'umma, ina ne kuma dan Allah a matsayin gudunmawa ga al'umma, kuma ina yin shi a matsayin ibada.
Honorable Mahmudu Lawal, babu shakka kana da kyakkyawan niyya da ƙoƙarin ganin ka ba da gudunmuwarka domin ci gaban al'ummar Musawa da Matazu. Sanin kowa ne cewa tun ma ba a fagen siyasa ba kana ƙoƙarin yin haka. Amma masu kallo za su ji, shin yanzu menene ya fi ci maka tuwo a ƙwarya da za a iya cewa in har Allah ya yi da nufi ka hau kan wannan kujera za ka tunkara domin ganin ka ƙara inganta rayuwarsu?
To shi neman muƙami ko kujera ga ɗan takara, abu na farko shine ya san menene muhimmancin ko menene aikin da wannan kujerar za ta yi ga jama'a. Shi kuma in ya je menene zai iya wanda zai tabbatar da wannan abin ya samu. Alal misali, Malam Umar ka sani, arewa yau ba ta bace jiya. Al'amura sun faɗi sun lalace, ɓangaren tsaro, ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, ɓangaren yanayin jama'a, an ƙaƙaba ma talaka talauci na dole ƙarfi da yaji. So wannan shine maƙasudin da ya sa na ƙara dawowa. Kujerar da nake nema ta kujera mai wakilta a Musawa da Matazu, wata kujera ce wadda za ka je ka wakilci jama'a. Ka ne ji menene ke nema, ci mutane suke nema, kuma me ya za ka yi da shi, ka je a zauren majalisa, ka sanar da ƙuduri, ka yi bayani, ka nemi za ka gudunmuwa ga al'umma. To in ka san wannan shine ɗaya daga cikin jigon abin da za ka yi wa mutane, kuma ka san ciwon su, kuma za ka yi ne da ka iya, za ka yi, ka san yadda ake yi, kuma kana ganin za ka tabbatar da aka baka dama samun so wannan shine abin da ya sa nake da yaƙinin idan har zan kai wajen, to insha Allah za mu sami kyakkyawan wakilci wanda da ni da al'ummar da muke wakilta za mu wakilci nan tare insha Allah.
Honorable, babu shakka al'ummar Musawa da Matazu suna buƙatar kyakkyawan wakilci idan ka la'akari da matsalolin da suke fuskanta. Babban matsalar ma ita ce matsalar tsaro da yanzu da ka wayi gari zaka ji an ce Musawa Matazu, Musawa Matazu a matsayin matsalar tsaro. Wace zumma gare ka na ganin idan ka zo ka canza aƙalla Musawa Matazu ta samu babban murya da za ta wakilce ta?
Alhamdulillah, a wannan lokaci da muke, da inda za ka yi magana ta kawo mutane ci gaba, tsaro shine gaba. Kuma ba za mu ce gwamnati ba ta yi kuɗi ba, gwamnati tana ta iyawarta. Amma muna ganin akwai abubuwan da ya kamata a yi wanda za a sami long term plan Short term plan wanda zai kawo ci gaba.
Wato mai cin dogon zango da mai cin Gajeren zango.
gajeren zango. Yawwa. So cikin al'amura da muke ganin an bar su a baya, kamar da ka faɗi. Misali, jiya an je ƙaramin hukumar Matazu, an yi ta'addanci. Yau da dare an je ta'addanci. Al'umma sun sani? Ba a sani ba. To ɗaya daga cikin abin da ya kamata wakili ya shi ne ya je floor ɗin majalisa ya faɗi a yau a local government kaza ko a wuri constituency kaza an samu matsala iri kaza. Eh, duniya ta sani, ta san cewa al'umma kaza cikin yanayi. Wannan zai ƙara sa ma gwamnati ta ƙara kallon lalle abin da ana yin shi, da ta jiha da ta gwamnatin tarayya. To amma idan kana da wakili ana ɓarna ko ana rashin ba daidai ba, amma shi ba zai iya ce uffam ba, to wannan baya za a yi ita gwamnatin ta san an yi ta jiha ko ta tarayya ko kuma al'umma. Ita gudunmuwa ta kawo sauƙi, ko addu'a mutum ya ci Allah sauka ya ba da gudunmuwa. To wannan shine abin da kamar da ka faɗi, Malam Umar, mun daɗe a ƙaramar hukumar Musawa da Matazu ko Musawa Matazu constituency muna neman wanda zai zo ya tashi ya magana. Misali wannan karan da muke ciki, ban sani Malam Umar kila ko kaga ɗan majalisar tarayyar mu ko ya tashi ya magana, ni ban sani ba. Kila ka gani, ni ne kila ban gani ba. So amma ni daga rewa mu da ban gani ba. So kuma ban ce ya gaza ba ne ba, amma ya kamata in ma ana yin a rinƙa yi da yawa. In ana yi, a yi abin da ya kamata. A jiya ina kallon talabijin ko kuma a social media na gani, na ga Senate sun ba da ko kuma sun passing bill ba reps issue na state police. To ni a nawa tunanin matsala ta tsaro ba issue ba ne na ko state police ba, a'a. Ina ganin akwai abu ƙwara ɗaya wanda gwamnoni za su yi su taimaka ma al'umma, musamman arewacin Najeriya. Abu ƙwara ɗaya, duk gwamnan arewa da yake yana da gaske so kuma yake a ƙarƙashin abin nan. Abu an factor ƙwara ɗaya wanda idan aka gyara ta ko aka yi amfani kuma majalisar tarayya aka ƙwaya aka mai shi doka, to insha Allahu za a samu sauƙi. A wannan ƙwara ɗaya shine yau da za a samu a ce gwamnonin jihohi za su amince a maida ma local government full autonomy. Abin da ke nuna full autonomy shine local government a ba su dama INEC ta ƙasa ta yi zaɓe ta local government chairman, talaka ya zaɓi wanda yake so. Cancanta ta da muhimmanci. Abu na biyu kuma a ce duk kwabar da local government za a bata, a tabbatar kuɗin ta ya je ga local government. Talaka da yake da talauci, talakan da yake kwana ake kashewa, an ɗauki kuɗi an ba mu shugaban da ya zaɓa local government, ina ma tabbacin kaɗan jiha za ta ba da gudunmuwa da federal government, za a samu sauƙin wannan insecurity da ake fama da shi. So wannan abu ne ke ganin inda yau zan je zauren, zan yi ƙoƙarin zan yi promoting a sami full local government autonomy wanda zai kasance a local government ƙarfin da za su yawa za su kula da kansu da mutanensu, sai dai su nemi agaji su da gwamnatin jiha ko tarayya.
An ba ƙananan hukumomi ƙarfin iya kula da
Ina ganin wannan abun shine mataki da yake tsammanin ko da Allah zai kai mu wajen, za mu ƙoƙarin mu samu talaka an sa shi an maido mu wani ƙarfin ga talaka domin ya aiwatar da abin da ya kamata yi na shi ke cikin ciwo.
Bari mu buɗe zuwa, bari mu magana akan jam'iyyar ka, jam'iyyar ADC, da za mu iya cewa jam'iyya ce da tashin farko ta fito tana ƙamshin ɗan goma, kowa na ƙoƙarin ganin ya shiga jam'iyyar. Sai dai daga 'yan baya-bayan nan sai aka ga kamar jam'iyyar ta faɗa rikice-rikice, musamman ma a jihar ka ta jihar Katsina. So wani ƙoƙari kake na ganin kun ɗinke kowace ɓaraka, jam'iyyar ADC ta zama, wato ta haɗu, ta zama ta samu haɗin kai, an yi maganin waɗannan rikice-rikice da ake fama da su?
Malam Umar, ita jam'iyyar ADC har yanzu ƙarshen ɗan goma take. Har yanzu ƙarshen goma take jam'iyyar ADC. Talaka bai da wani option ko bai da wani zaɓi in yana neman ci gaba sai jam'iyyar ADC. Ai sauran jam'iyyun sun jarraba. PDP ta jarraba. APC suna kan jarraba. Kuma Malam Umar, za ka yi da ni cewar a 1990 tsaro, tattalin arziki ya fi yau. Za ka yarda kuma cewa 2015 yanayin tsaro, tattalin arziki ya fi yau. So ADC har ƙarshen goma take. Talaka ya san cewar ga dama ce ta same shi. Matsalar kuma ta rikice-rikice, duk jam'iyyar da ka san ta rikici.
Kowace jam'iyya tana da rikici irin nata. Ko akwai jam'iyyar da kace ba ta rikici?
Ko tana da irin nata, kamar yadda ka bayyana cewa dama ba a raba siyasa da jam'iyyu da rikice-rikice.
Duk inda za ka saka mutane uku zuwa sama ka ce su yi wani abu guda ɗaya, to za a sami rikici. To amma alhamdulillahi akwai shugabanni dattawa da muka sani adalai masu ilimi. An samu matsala nan da can, amma ana neman gyara su kamar da take da matsala a PDP da APC da ko'ina. So haka wannan rikici shine siyasar dama. Eh, rikici in ka ce za ka shiga siyasa, ƙasar da za ko mutane za ka wakilta ko za ka shugabanta akwai rikici, sai ka nemi solution. To in baka da capacity gyara ma rikicin jam'iyyar ka, to da za ka je ka ce kuma ka cika neman a baka shugabancin wani local government ko wani constituency ko wani senatorial ko gwamnati ko shugaban ƙasa. So haka shi wannan rikicin, ko da kai makaranta, in za ka rubuta project ɗinka ko thesis, sai ka gano rigima, problem, ko sai ka Yawa.
Sai ka zo ka warware ta.
To so haka ita siyasa take, da ka shiga kasa akwai matsala dama, in ba matsala mai ma zai kaka. So haka muna nan muna ganin za mu warware matsalai, kuma ni ban ɗauke ta matsala ba ce babba. Da lokacin da za a wai ta yi, za ka ga manyan da mu an zauna an gyara inda matsalar take kuma ci gaba. Saboda yawa tabbacin ADC a arewacin Najeriya ba wanda zai iya kada ta wannan fuskar da take da wannan guguwar tasu. Insha Allah za mu kai, za mu jira inda ya kamata.
Bari za mu so mu ji to, amma wani ƙoƙari kuke da ganin kun ƙara gina jam'iyyar ADC, musamman a Musawa, Matazu da ma jihar Katsina, kai da ma Najeriya baki ɗaya?
To kamar abin da ce maka yanzu, mun fahimci mafi yawan rikice-rikicen da ma ake samu a jam'iyyar ADC, wasu jam'iyyoyin ko jam'iyyar da ke da mulki su ke ƙara haddaso rigima. Alal misali zan baka a ɓangaren Musawa da Matazu. Ni na yi takara sau biyu a ADC. Lokacin da na ga ba dan sa ba ban sa abin da nake so, a'a, talaka ƙara abin lalacewa ke mashi, sai na ga ibar jam'iyya. Ba ta duba ta dace ba ne a 2023 kenan. Sai dakata na ga Allah ya ba nasa jam'iyyar APC addu'a da shugaban da ke mulki, Allah ba su damar su yi ma talaka abin da ya kamata. Inda an yi abin da ya kamata, to babu abin da zai sama sai mun ci mu takara, sai mu bi su a ta taimaka ma talaka a gyara ƙasa. To har yanzu an sai sama shekara 3 muna ganin inda dai ake bayan ake koma. So da muka shiga wannan hidimar, na shigo mun fara takara, muna magana da mutane, sai aka ingizo wasu su zo su yi wata jam'iyya aiki domin su hana mu zaman lafiya. To har yanzu su muke ta fama da su, muke so mu ture su su je su hidimar ta siyasar su, mu kuma su mu hidimar siyasa ta talaka. In mun ci Allah, in ba mu ci ba Allah, amma mu ba mu suka yi. Abin da muke shi ne kwara ɗaya, muna yi don Allah, muna yi don al'umma. In ba mu yi za mu ci ba mu, in muna yi za kuma yi tsakaninmu da Allah da ake da gaskiya. So haka rikicin da ake da shi a ɓangarorinmu, mun sani cewa wasu ke ingizo wasu ba ɓata gari. Misali, muna da 'yan takarar da sun yi takara wata jam'iyya, an ba su kwangila su hana Mamuda Lawal takara, don sun san in har Allah ya bani damar ne takara ADC, to zaɓe ga ya ya koma ga ADC, gwamnati zai koma ga ADC, kuma talaka za a mishi abin da ya kamata. So wasu ba su san wannan, suna so abin da ake a cikin waje, shi yasa suka turo wasu domin su hana mu kai wajen, kuma Allah ya riga ya sa za mu kai wurin insha Allah.
Honorable Mamuda, bari magana akan yadda yanayin siyasa, lissafin siyasa yake kasancewa a wannan lokaci, da kuma irin yadda za ka ga wato jam'iyyun adawa kamar suna fama da rikice-rikice, kamar yadda ka bayyana, tun daga matakin ƙasa har sama. Kamar yadda ka bayyana, wasu suna ganin wasu ne daga baya suke ƙoƙarin ganin sun huro wannan wuta domin ganin an kawo rikice-rikice. Amma a matsayin su kansu jam'iyyun adawar, ya kamata a ce su koyi darussa wajen ƙoƙarin ganin sun haɗa kansu, maimakon su riƙa kuka da cewa jam'iyya mai mulki ko wasu jam'iyyu ne daga baya, na ƙoƙarin ganin sun haɗa kansu, sun ɗinke dukkanin wata ɓaraka na ganin sun tunkari jam'iyyar da ke mulki domin fafatawa da su. Matsayin ku na jam'iyyar ADC, ba ku tunanin gudanar da irin waɗannan faɗakarwa na ganin jam'iyyar ta zama ta dunƙule, maimakon su riƙa mai da hankali akan cewa daga jam'iyyar mulki ne kuma rikice-rikicen suna ci gaba da faruwa?
Wato Malam Umar, ita siyasa wani abu ce wanda ta da lokaci, ta da yanayi, Da masu yinta. Wannan abu uku abu ne wanda duk siyasa ta take. Idan ana shigo ma gida ana ma ɓanna, dole ka ce ana shigo ana ma ɓanna. In ma baka faɗi ana ɓanna ba, to ba za a gyara ɓanna. To mun san mun gane akwai masu zuwa su yi mana ɓanna. Suna shiga inda bai kamata su shiga ba, suna ɓatanci da ƙanana da manya. Tunda mun fahimci wannan, sai muka fara ɗaukar matakai na gyarawa. Amma ina so ka sani, jam'iyyar ADC jam'iyya ce mai son bin doka da oda. Ba mu son mu yi abin da zai kawo ba daidai ba. Mun san akwai lokacin da aka ce za a je a kamfen. Dokar ƙasa ta ba da lokacin, lokacin bai ba. Mun san ko yanzu da muke ciki, mun san dokar ƙasa ta ce ga abin da take so a yanzu. An ga abin da take so a yi. Mun san wannan lokacin an je kotu an yi wasu shari'o'i. Dole mu bi ƙa'ida da kuma mu kotu biyayya. Saka wannan abun shine yake da takura a gare mu, ko da za mu ce mu je mutane mu fara musu bayani, za mu ɗan jinkirta don bin doka da oda, za mu saurara. Amma lokaci ya yi, Malam Umar, za ka ga yadda abubuwan za su tafi su mutu bisa ga nasara da sa'a insha Allah.
Bari magana akan siyasar Musawa Matazu, domin muna cikin wanda suke sa ido akan yadda siyasa take tafiya. Wani yanki ne da ake ganin kamar ana amfani da matasa wajen gudanar da banga da dabar siyasa idan lokacin siyasa ya zo, da wasu tsiraru ke amfani da su su ba su taro sisi na wani abin da bai taka kara ya karya ba domin ganin sun biya musu bukatunsu. A matsayin ku na sababbin jini masu sabuwar tafiya da ke ƙoƙarin ganin kun kawo canji, ya za ku tunkari irin waɗannan matsaloli na dabar siyasa da waɗanda ake amfani da su domin ganin sun tada zaune tsaye domin biyan buƙatar wasu?
Akwai littafi da aka rubuta ce mai kan mage ya waye. To talaka yanzu kan shi ya waye, matashi ya san ciwon kanshi, ya san abin da ke mai daidai, ya san kuma mai daidai, ya san kuma inda matsala take. Bangar siyasa yanzu misali ɓangaren wajen mu, gaskiya ne Musawa in za ka yi maganar siyasa a jihar Katsina ko ƙasar nan, Musawa da Matazu ba ta shi daidai. Akwai manya-manyan 'yan siyasa da sun fice tun baya tun batun da su har yanzu kuma haka take. Wani wuri ne dandali na 'yan siyasa da dattawa da matasa. So matasan da muke da su sun yi karatun boko, sun na addini, wanda ba su suka yi karatun ba, suna da sana'a da suke a gida. So haka in ka zo yanzu misali na hito yanzu na ce ina nema, sai na sami dama. Ai wasu sun nema kafin ni sun samu dama. In suka yi abin da ya kamata, to matashi zai shiga a da shi ya taimake su a yi zaɓe kuma su ci nasara. In ba su yi abin da ya kamata ba, to wannan za ka ga talaka matashi zai abin da ya kamata. Bangar siyasa ko ina ana yin ta, amma ina ma tabbacin cewar mu Musawa da Matazu, matasan mu sun waye, ba faɗa ake ba na, me ake ce mata, na buge-buge, a'a. Faɗa ne na dangwala ƙuri'a. Shi kuma za mu duk matashi muna magana da su, sun san mu, sun san ƙudurin mu, za su yi abin da ya kamata. Ran zaɓe in an yi daidai za a gani, mu masu mulki in kuma ba su daidai ba za su gani ran zaɓe.
Yanzu kusan ana tunkarar zaɓen shekara ta 2027, kuma na san talaka ya fara kakkaɓe ƙuri'a shi domin ita ce abin da zai amfani da ita domin yanke ma kanshi hukunci. Wani saƙo gare ka ga al'ummar Musawa Matazu, musamman masu riƙe da katin ƙuri'a?
To alhamdulillahi, babban saƙo shine wanda suka ci taliya a 2023, taliyar ta ƙare kuma ga su nan ana fama. Wanda aka ba wani abu, abin da aka ba shi nasa ya cinye, ya cinye shi, ga su ana fama. So ina kira ga al'umma, ku kalli cancanta inda duk za ku yi zaɓe. Ban ce Mamuda ya fi cancanta ba, a'a. Wanda duk kuka ga ya cancanta, ku bi cancanta. To cancantan nan ita ce za ta kai ku shiga abu zuwa gaba. Wanda ke da mata da 'ya'ya da dattawa tsaffi kenan. In har ka je ka dangwala ƙuri'a bisa son zuciya ko abin da aka baka, to ka zalunci matarka, ka zalunci 'ya'yanka, ka zalunci dattawa. To ka tsaya ka bi ka ji ƙudurin kowa, ka kuma kalli abin da aka yi baya, an taimake ka, zaɓen da aka yi wancan 2023 zuwa yanzu ka ci gaba, in ka ci baya ta yaya za ka ci gaba? In wani ya zo ce ma zai sa ka ci gaba, sai kalli me yayi baya kafin ya samu kujerar. In ka ga mutum ne mai kishin ka, sai ka zaɓe shi. So kira na shine mutane su fito su yi zaɓe lokacin zaɓe yayi, kuma su bi cancanta, su bi abin da ya kamata. Duk jam'iyya da ka sani ta ƙasar nan akwai mutanen kirki cikinta, akwai mutanen banza. So amma kai a inda kake sai ka gani Mutumin kirki za ka zaɓa ko mutumin banza.
Honorable Mamuda Lawal, muna godiya ƙwarai da gasken gaske da ka samu lokaci ka halarci shirin Ga Fili Ga Mai Doki shirin talabijin ta NTA Hausa. Mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske. Masu kallon shirin namu na Ga Fili Ga Mai Doki, saboda lokaci dole nan za mu ja zaɓin shirin. Madadin shi bakon namu Honorable Mamuda Lawal, ɗan takara da ke neman takarar ɗan majalisar da ke wakiltar Musawa Matazu a jihar Katsina. Da yadda ya bamu lokaci shi muka tattauna da shi, kuma kun ji yadda ya mana cikakken bayani musamman a manufofi da tsare-tsare da kuma ƙoƙarin da suke da ganin sun jajirce domin ganin sun samu goyon bayan jama'a, domin ganin sun ci gaba da ba da gudunmuwarsu domin gyara inganta rayuwar al'ummar da ke Musawa Matazu. A madadin shi ne yadda ya bamu lokacin shi, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaji da ma sauran abokan aiki da ba ku gani da suka tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo muku, yake ta ku tara wani satin. Sai dai kada ku manta za ku iya tuntuɓar shirin namu a wannan lambar waya 08033804000. Muna maraba da shawarwarin ku ko wani ƙorafi ko kuma wani abu da kuke buƙata musamman akan al'amuran mutanen da suke shirin ganin sun zo sun wakilce ku ko su shugabance ku. A da nake cewa mu kasance lafiya, Ubangiji Allah ba mu alkhairinsa. Amin. Summa amin.